Game da hukunce-hukuncen layya, layya wata ibada ce wadda Allah madaukakin sarki ya shar'anta akan bayin shi, waɗanda Allah ya sauwaƙa musu yanka dabbobi. Duk wanda Allah ya bashi iko na ya ainihin saye dabba daga cikin dabbobin da ake layya da su, wanda su ne dabbobi na gida, abin da ya shahi raƙumma ko kuma abin da ya shahi ainihin tumaki da awaki da kuma shanu, waɗannan da su ne ake yin layya. Duk musulmin da Allah ya bashi ikon yin layya, ya yi ƙoƙari ya yi layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda man kana lahu sa'atun, duk wanda Allah ya bashi yulwar yin layya, wa lam yudhi, amma kuma ya ƙi yin layya, fala yaqrubanna musallana, kada ya matso muna wurin sallar mu ta idi. Wanda wannan yana nuna cewa lalle layya tana ɗaya daga cikin ibadun da ya kamata duk wani musulmi ya ainihin yi ƙoƙari a wajen yin ta, matuƙar Allah madaukakin sarki ya sauwaƙa mai. Waɗannan dabbobi da ake yin layya da su, idan muka ɗauka abin da ya shahi ɓangaren raƙumma, duk raƙumin da bai shekara 5 ba, ma'ana raƙumma sai raƙumi ya yi shekara 5, ya shiga cikin ta shidda a lokaci ake yin layya da shi. A ɓangaren shanu kuma sai wanda ya yi shekara 2 ya shiga cikin shekara ta ainihin 3. A ɓangaren awaki sai wanda ya kai shekara 1 cikakka. Amma a ɓangaren raguna, waɗannan malamai da dama sukan ce abin da ya yi kyau shi ne ka samu ragon da ya cika shekara 1, amma in kayi da ɗan wata 6 baya da laifi. Magana mafi inganci a wannan matsalar shi ne, idan za ka sayi rago ko za ka sayi tunkiya, ka tabbatar ka samu ɗan shekara 1. Idan baka samu ɗan shekara 1 ba a lokacin, in ka samu mai wata 6, to wannan babu laifi, mutum yana iya ya yi layya da shi. Akwai ababen da suke hana dabba ta yi layya. Daga cikin ababen nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa al'aura albayyinu awaruha, duk dabbar da take da makabta wadda makabtarta ta bayyana, idan an ganta an san wannan makabniya ce, ba ta gani ko abin da ya kama da haka, to irin wannan dabba ba ta ainihin layya. Mai ijiya guda ma, al'aura kenan, mai ijiya guda wadda makabtarta na bayyana. To kaga wadda ba ta da ijiya biyu, makabniyar ijiya biyu ce, wannan ita ta cancanta ce ba ta layya sama da sauran ainihin dabbobin. Sannan kuma duk dabbar da ba ta da lahiya, wadda da an ganta ana gane wannan ba ta da lahiya, a lallaba ce kawai, to irin wannan ba ta ainihin layya. Kamar yadda duk dabbar da take gurguwa ce, ƙawa guda ta karye, ko a'a ƙafafu biyu, ko abin da ya kama da haka, to wannan ita ma ba ta ainihin yin layya. Haka dabbar da ta tsuha ko kuma kwararrababba, wadda ba ta da kitse, ba ta da mai, irin waɗannan dukkansu ba su ainihin yin layya. Annabi ya yi bayanin wannan sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imamun Nasa'i da waɗansu malamai suka rawaito. Akwai ababen da in dabba tana da su, ba a cewa ba ta yin layya, sai dai mafi kyau kada a yi layya da irin wannan dabba ne. Ma'ana yin layya da irin wannan dabba makaruhi ne, kamar dabbar da kunnuwanta aka yanke su, ko kuma wadda rabin kunnanta ya yi rahin hita, ko wadda ƙahonta saura ya karye, ko mafi yawan ƙahon ya karye, waɗannan suna layya. Amma dai mafi kyau mutum ka samu dabbar da ba ta da waɗannan ainihin illoli. Amma akwai abubuwan da ko akwai su ga dabba ba su hana dabba layya, ba su da wani tasiri akan ainihin dabba ne. Kamar a samu dabbar da misali dabba ce wadda bundinta ya gunce, ko abin da ya kama da haka, wannan bai hana dabba ta yi layya. Ko kuma misali dabbar da aka daddake, a samu rago ko bunsuru wanda aka daddake, wannan da mutum ya yi da shi baya da komai. Ya tabbata Musnad al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba yin layyar daddakakken rago. Da haka wannan ya nuna cewa ba aibi ba ne, ba illa bace da an samu dabba ba ta ainihin ba ta da an daddake dabba. Ko kuma dan misali haƙorinta na gaba sun haɗi, haƙori na gaba misali don sun haɗi, wannan duk ba aibi ba ne wanda yake hana dabbar mutunta ainihin layya. Malamai sun tattauna cikin dabbobin nan na layya, wace dabba ce ta hi mutum ya layya da raƙumi ko layya da dangin shanu ko awaki ko tumaki. Mafi yawan malamai suka ce mafi girma shine raƙumi, da haka shi ya hilada. Sannan mai bi mai wanda su ne ɓangaren shanu, sannan mai bima wannan wanda shine ɓangaren tumaki, sannan mai bima wannan shine ɓangaren awaki. Amma mazhabar Malikiya suka ce abin da yake cikin layya shine rago. Suka ce saboda me? Akwai raƙumma, akwai shanu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi layya da rago yayi. Da haka suka ce a layya ba yawan nama ake dubawa ba, wa inna ma ana kallon nagartan nama da ainihin daɗin shi, wanda kuma wannan rago shine a gaba a cikin ainihin dabbobi. Yana daga cikin ababen da ya kamata duk musulmi ya sani, haramun ne ka yanka in dai layya za ka yi, to ba za ka yanka dabbar ka kahin a yi sallar idi ba, ba za ka yanka dabbar ka ba kahin a yi sallar idi, wa inna ma sai baya an yi sallar idi sannan mutum za ya ainihin yanka dabbar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yanka dabbar shi ta layya kahin a yi sallah, to kawai ka yanka nama ne. Amma wanda ya yanka bayan an yi sallah, to wannan layya shi ta cika, kuma ya dace da ainihin sunnar, ya dace da sunnar musulmai. Sannan musulmai, mutum yana da yanci ya yanka dabbar shi a inda yake so, ko a cikin gidan shi ko wajen gida ko abin da ya kama da haka. Amma wanda yake liman ne, wanda yake jagorantar sallar idi, abin da yake kyau a wajen liman shine ya zo da dabbar shi ya yanka ta a nan wurin da aka yi sallah. Saboda Abdullahi Ibn Umar yana cewa, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar layya yakan zo da ragon shi na layya a hilin da aka yi sallar idi, bayan yayi sallah sai ya ainihin yanka shi. Yana daga cikin ababen da ya kamata mu ƙara tunatarwa game da hukunce-hukuncen layya. Naman layya ya halatta mutum ka ci, sannan ka yi sadaka da saura, sannan ka ga dama ka aje saura. Waɗannan ababe guda uku duk sun halatta. Ka ci kai da kanka, sannan ka yi sadaka ga talakawa da mabukata, sannan kuma ba laihi mutum ya aje naman layya. A wata shekara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi yunwa sosai, sai Annabi ya ce masahabbai kar kowa ya bari naman shi huce kwana uku. Amma da shekara ta kewayo ko kuma bayan wani lokaci yunwar ta huce kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai kulu wa at'imu wadakhiru, ku ci naman ku, sannan ku ciyar da mutane, sannan ku aje. Sannan jama'a, ya kamata musulmai ya zamanto muna da kyakkyawar fahimta game da addini. Akwai mutane da dama wanda masanyan nama ne muke mu juna. Mutum zai duba wa yayi layya, ka tura mai shi ma ya turo ma. Kamar ya zamanto kamar ana shanjaman din nama ne yake. Idan aka turo yaro da kafa a gidanka, sai kai ma ka ba da kafa, kamar an yi shanjaman ne kawai. An ba da wuya, kai ma sai ka ce kai ma ga wannan ka kai gidanku. A dubu waɗanda cikin al'umma ba su yi layya ba, akwai talakawa, akwai miskinai, akwai fakirai, akwai mabukata, akwai marayu. Waɗannan su suka yi cancantar a ba su wannan nama na layya sama da ainihin wanda ba su ba. Kamar yadda kuma mu sani cewa baya halatta a sai da wani abu cikin naman layya. Tun daga abin da ya kama fatar dabbarka, hammalku, hannama, hakkitse, duk abin da ya shafi wannan dabba ɗin ta layya, to ba a sai da shi. Kuskure ne ka yi layya ka bari 'ya'yanka su rinka kwashe hatar dabba ɗin suna sayarwa. An fahimci wannan? Da haka in ba ka son hatar, babu wani unhwanin da za ka yi da ita, kana iya ita ma ka yi sadaka da ita. Musamman a masallatai yadda limamai suke neman sadaka ta ainihin hwata wanda suke saidawa su yi hidindimu na makarantu da gyaran masallatai da abin da ya kama da haka. Amma baya halatta mutum ya saida wani abu cikin ainihin naman layya, kamar yadda ba a biyan mahauci daga naman layya. Ka kiran yau mutum ya maka hida, sai ka ce to yanzu za ka yi min hida, amma abin da zan biya ka da shi shine hwata. Ka yi hida, hwata ta ka ce ni kuma nama nawa ne. Ba a biyan mahauci ko wanda ya ma aikin layya da abin da yake nama ne na layya. Sai dai ku yi jinga da shi ya yi ma hida, in gashi zai ma ka yi jinga da shi ya yi ma gashi. In kana so bayan ka yi da biyan shi, in kana so kana yi ka ɗiba cikin naman ka yi mai sadaka, ko ka ɗiba cikin naman ka bashi kyauta, amma dai biyan shi ba a biyan mutum da ainihin naman layya cikin aikin da ya yi akan layya ɗin. Kamar yadda yana daga cikin hukunce-hukuncen da ya kamata musulmi ya sani game da layya, yin layya ya yi mutum kai sadaka da kuɗin layyar. Kamar yanzu kana samu daga cikin matasa wanda ya ce shi yana da kuɗin yin layya, amma bai da lokacin da zai tsaya ya yanka rago, ya tsaya ya gasa shi ko ya soya shi ko ya yi kaza ko ya yi kaza. Da haka sai ya ce abin da ya sauƙi bari ya cire kuɗin ya yi sadaka da su. A'a, tun da an shar'anta layyar, layyar ake son kai. Da haka yin layya ɗin ya yi kai sadaka da kuɗin ainihin ragon layyarka. Kamar yadda idan mutum ya sai ragon layya, Sai Allah ya jarrabe shi, ko dai barayi 'yan tasha suka sace mai rago, ko kuma ragon ya mutu. To in dai ba sakaci kai ba, shari'a ba ta cewa dole sai ka ƙara sayan wani. Wancan da ya bata ko da aka sace ko da ya mutu, tun da ba ganganci kai ba, kaddara ce Allah ya kaddara, ladar ka talayya tana nan cikakka, ba abin da za a rage ma. Ladar ka talayya tana nan cikakka, ba abin da za a rage ma. Haka idan mutum ya sayi ragon layya, duk waɗannan ababen da muke cewa a diba kahin a sayi rago, wannan ana duba su ne kahin a sayi rago. Amma ka sayi rago lahiyayye, sai ka kashi gida ka aje. Cikin raguna sai wani ya buge shi sai ya karye, ko ƙahon shi ta karye, ko kahoni ya karye, ko abin da ya kama da haka, ya samu wata illa. To yanzu wannan babu zance a ce ma bai layya kuma, saboda lokacin da ka sayo shi lahiyayye ka so shi. Idan daga baya ya samu matsala, to abin da za a dubawa ganganci kai. In ganganci ne kai ka bar ma yara raguna suna ta wasa da su, ko irin yadda ya zo wajen yanka a bari yara su ta cire rago sama suna ɓaɓewa ƙasa, sai ka bari yara su kai sakaci sai kawa ta karye, to a wannan bai layya. Amma in dai babu sakaci, ba da gangan ba, ko kuma an ɗarme shi ɗarmun ya ji mai, ko kuma an zo a saka mota sai ya gwabce ya samu kariya bayan an sayi rago, wannan duk bai da illa. Wayannan illolin da ke hana rago su layya ana duba su ne kahin a sayi rago. Amma bayan an sayi rago, in dai babu sakaci, to wannan abun bai hana rago ya layya. Sannan abu biyu na ƙarshe, yana daga cikin ababen da ya kamata musulmai su kula da su. Dabbobi a musulunci suna da haƙƙi a kanmu. Musulunci addini ne mai tsari. ‘Ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, matanka suna da haƙƙi a kanka, makwabta na da haƙƙi a kanka, abokai na da haƙƙi, uwaye na da haƙƙi, dange na da haƙƙi. To hatta dabbar gidanka tana da haƙƙi a kanka. Yanzu baya daga cikin abin da musulunci ya yadda da shi, dan ka sayi ragon layya dan tana dabba sai ka tozartar da ita, ka walaƙaitar da ita. Yanzu misali za ga akwai rishin tausayi da mutane suke. Mutum zai yanka rago, gaban ragon ana ɗaɗa yuka ana wasa ta gaban rago. Ka kaddara kai ne Allah ya jarrabe ka za a yanke ka, sai aka zo gabanka ana ɗaɗa yuka, kayan aka gare ka ka mutu ai. To ita ma dabba tana da rai. Baya daga cikin ladabi na addini, baya daga cikin tausayi da jinƙai ka zo gaban ragon kana wasa yuka, ko kuma a bari yara, yaro ya zo da yuka yana gwada ma rago ya ce kaga wannan zuwa kaɗan zaka gane kuranka. Wannan durshin tausayi ne. Haka annabi ya hana a yanka dabba, ko in ce malaman musulunci sun yi ittifaki, malaman musulunci duk sun yi ittifaki cewa ba a yankan dabba gaban dabba. Yadda muke yi in aka zo wajen yanka ranar sallah, kaga an jera raguna, duk ragunan na tsaye, a kada wannan a yanka, saura na kallo. Wannan rashin tausayi ne, musulunci bai da wannan ba. Idan za a yanka dabba, saura a maida su cikin gida, an hiddo su guda guda, an yanka wannan a hiddo ta a yanka. Amma a jera raguna, mutane na saura na kallo, ana ta yanka, wannan rashin tausayi ne. Kamar yadda musulunci bai yadda ba idan ka zo yanka dabba ka nemi yukar da ba ta da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha, idan kuka zo yankan dabba ku kyautata yankanta. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa yukar shi da kyau, wal yurih dhabihatahu, dan ya hutar da dabbar da yake ainihin yanka. Da haka mutun ya nemi yukawar take mai kyau. Sannan abu na gaba na ƙarshe, abin da yafi kyau ka yanka ragonka na layya da hannunka. Wannan shi ne yafi kyau, shi ne abin da aka yi so, ka yanka dabbar ka ta layya da kanka. Yanka na layya abin da an wajibi shine kai bismillah. Kana da niyya a ranka cewa wannan ragon layyanka ne, sai ka kwantar da shi kace bismillah, wannan kada in kai ya isa. Akwai addu'o'i ko akwai maganganu da malamai ke kawowa wanda ba dole ba ne a yi su, wa inna ma sunna ce mustahabbiya. Idan ka iya sai ka yi, idan baka iya ba in kai da bismillah kawai ya isa. Amma sai ga an zo an jera ma liman na unguwa, an jera mai rago 20, yayi ta yanka, yayi ta yanka, mutane sun ɗauka cewa kawai liman kawai ke yanka. Amma idan ka samu kuɗin gidanka, ai ba liman kake kira ba, kai da kanka iya sarrafa kuɗi. Haka ne kuma kowa iya sarrafa kuɗi, kuma duk abin da ya shaye hada-hada da harkoki da business kowa kan shi yake ma. Amma sai an zo wajen wahala, ka dubi al'ummar mu, kaji kaji na gidanka baka iya yanka, sai mutum ya ce a kai gidan liman, sai mutum ya kawo kaza biyar a ce a yanke, liman sai ya yanke kaza biyar, kuma da an raina liman sai a turo mai wuya, sai a ce wuya ne na mai yanka. Amma abin da ya shahi ƙirji da kawahu, su wannan na wanda ba liman ba ne. Amma shi liman tunda yankan shi wuya ne yanke da aka wuya ne ne, wannan duk bai da asali a musulunci. Ba inda musulunci ya ce dole in za ka yanka sai ka kai gidan liman.
Duk musulmi, inda musulmi kake, baligi mai hankali ba mahaukaci ba, namiji ne ko mace, in ya yanka a musulunce ana ci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.